Sarki Haruna Port Authority, Haruna Port Authority ya ce a ba sarki 10,000.
Wani sai ya gama wani waƙa tukuna.
Sai ka ja kunne.
Ka gama komai zan baka.
To sarki Haruna Port Authority ya ce a ƙara baka naira 10,000.
Ka gani fa Haruna.
Eh, Port Authority ya ce a ƙara baka 10,000.
Bani naira 10,000 saboda aikin da ya ga yana yi. To kuma su sun kasa dambe, amma ni na yi dambe. Gashi 10,000 in sha ruwa. Ya ce da kai ta aikin ka yana kyau. Godiya ne ga masa godiya.
To ya ce yana godiya kamar yadda kake kallo, ya ce Allah ƙara ma lafiya Haruna Port Authority.
Kuma addu'a wannan can.
Ya ce suna tambaya.
Gaya mata kuma a tsoraci. Gaya mata cewa ni fa na zaburo.
Haruna ya ce a gaya maka Idan ya zaburo sai ya kai.
sai na kai. Dan bane sana'a.
Saboda dambe da sana'arsa, dambe yake ci, dambe yake sha, dambe yake biyan buƙata. To
Makaranta.
To kaji fa Haruna Port Authority.
Sana'a.
To.
Bar mu da damban mu, idan za ka ba mu shawara, ka ba mu shawara. Yawa, in ka gaba te ba ka koma gefe, in ta ɓaci ka ce to za a gaya muku dama. Amma kai ta mana wurci kana nuna ga wai kar ku zo gari, kar ai kaza, kar ka kiyaye in kai wasa. Nan kuma za mu fara aje malamai suna ta addu'a. Kai ma da kake so mai baya ka dinga yin baya. Amma ka gaya mutum a tsoraci na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ya ce ya gode yanzu.
Mai kyauta Allah ka daɗa mai kuɗi. Zai tare da yaƙin da ruwa ya ci shi. Wallahi kuma ba a samu ba.
Ya ake mala.
Aka zo nan daura ya kwashe shi. Ba na uku, ba fansho, ba karatu. To sai muka duba magani cewa kuma yanzu ga abubuwa sun yawa. Duk ɗaliban da ya tafi a wannan shekarar dogo bai samu ɗan wani abu da ya kama ba. Wanda magidanci mai iyali mai yaya wurin 10 ga mata guda uku, a ce bai dan samu abin da zai rufa wa kanshi asiri na harka wannan ba, to ya kamata a gyara. Sai muka duba magani cewa ya kamata a taimake shi da shi ma ya yi wa jami'a biyayya kuma ya tsaya ya tsayin daka, bai je ko ina ba, kuma yana nan ya tafi nema bai samu ba. Wasu sun ce wai ya bar dambe, to in ya bar dambe uban wa zai bashi? Tunda yanzu albashi ake biyan sa, ana biyan shi albashi wata. To in ya bar dambe aka cire albashin za a yi, kaga sai ya koma zai sai ya ƙara zagon yawa, ya koma ɗan siriri. To da haka idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wannan alfarma ce ta al'ummar jihar Kano, alfarma ce ta ƙungiya, za a yi masa ajo a nan gidan ya samu abin da zai je ɗan gina wannan wuri.
Tun da ba gida ne su yawa ba. Ƙarfi. Tun da ba gida ne su yawa ba.
Baba, kwana biyu na haƙuri.
Lahiya na barka zuwa, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
To ya alamar gulbi?
Jama'a na Kano gaba ɗaya, gefen kudu, gefen arewa, gefen gurmaɗa, babba da yaro, maza da mata da 'yan dambe duka, ba wanda na bari. Da yanzu muka taru lafiya, Ubangijin Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ciyaman ɗan Liti, kana ƙoƙari bisa ga sana'ar da muke ta dambe. Gaskiya ko an ki ko an so, an san me yi ne kai, ko da Allah bai yi da kai ba ɗan dambe, to ɗan uwanka an yi mai, ko ba haka ba ne? To iya gwargwado kuma mun dai zauna nan Kano ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, kuma ina nan kan baka in dai ana dambe a Kano. To da kaga na bar Kano, to na bar dambe. In Allah ya da kuma ina nan tare da masoya na Jamus da na kudu da na Gurmada. Na gode, Ubangiji Allah ya nuna mana lokaci. Na gode.
Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan fa. Karfe maci kara fa. Ga dai ƙarfe nan. Karfe fa. Karfe. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Yadda muka to muka rako shi, da yanzu ya kai, da yanzu ya kama, da yanzu ya ci, da yanzu ya koshi.
Ga dai lambar nan.
Yanzu an masa ajo ya ƙara murmurewa, amma wancan ya ɗauke shi duka yawon shi gari gari. To wani sai ka ko ta ta kai gari musa sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, sha ruwa a dawo. Ya shi ne kai kai maci karafara na wani.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo.
Ni da na can muka shawara.
A kamar yadda kuke kallo, ga dambe nan tsakanin Shagon Sama'ila da shi da Shagon Kowa da Kowa daga ɓangaren Gurmada. Yau dai jamawa ga baki ɗaya, Alhaji Basir Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, Usman Mai Kifi, yau duk jaruman ku sun koma baya sun ji tsoro. Ga dai damben nan, ayya, damben fa ake yi.
Ina da saƙon cewa rana
Ayya, gashi nan dai, ga dai damben nan fa.
Ina ce sarauniyar Arewatawa.
Ga dai damben nan.
Za a yi a Kano. Sarauniyar Arewatawa ta gidan Alhaji Katikan Babalwa. A dinga sarauta.
Ga dai damben nan.
Yawa. Ka san yanzu Ta ce bai taɓa ɓangaren.
Ayya. Ga dai damben nan.
Yawa.
Ah, mai hauka da mai hankali.
Tawa arewa ba Jamus ba. Arewa ta gidan sarki ɗan Isa.
Ga dai damben nan.
Gaba ɗaya haɗa Jamus. Ka sa a ce bai taɓa ta ƙoshi ba. Ya ta ce ta ƙoshi ba. Yanzu ya ce bai ta. Ko ba ga wani rabe. Yawa. Ha. Mura uban nan kai.
Ga dai damben nan, ga damben nan.
Da ba saurati. Wallahi Alhaji. Subhanallahi. Wallahi.
Haruna.
Haruna. Da ba saurati.
Ga dai damben nan.
Wallahi godiya nan da ce wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wallahi ka mutum. Yau kai. Na ga an dafa, an dafa.
Ga dai damben nan.
Shi ma bai gudu. Wai Allah. Subhanallah. A daina su, a daina su, a daina su, a daina su. Za a je a yi sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a gidan TV mai M Kano TV. To M Kano TV dai a koda yaushe kowa ya san me yake nufi. M Kano TV yana nufin Musubahu Kano. Ehe, a koda yaushe muna muku fatan alkhairi. A yau dai za ku gamu da babban baƙonmu, za mu ce haziki, wanda ake mishi lakabi da Saminu J Umar, wanda a koda yaushe kuna ga ba sai mun gaya muku waye shi ba, wanda yake bibiyan hakan da ba a kowane lokaci, kuma bakude ne.
Masu bibi ma da kun san dai ai ba kuɗi. To Saminu J Umar, muna maka barka da warhaka daga nan gidan cibin mu M Kano TV. Barka da shigowa.
So muna muku fata alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So sunana dai Saminu J Umar, admin na Zuciyar Dambe, group ɗin WhatsApp kamar yadda kuka sani.
To Saminu J Umar, ga taruka sun gudana a Abuja, musamman guran maɗa su arewa da su kudawan duka sun je, amma kai gaba ɗaya ana ikirarin ba a ganka a wajen ba. Ko me ya hana ka zuwa taro ban sani ba, amma na yi ikirarin cewa ko ka ji tsoron wannan jaruman da ka gani ne a Abuja. Ya abin yake ne?
To ina muku fata alkhairi. Abin da nake so in ganar da ku abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Wasu ba su san cewa akwai taron da aka yi ba na kamar bikin Ali Zuma da aka yi a daidai. To biki da aka yi a daidai wanda gaskiya ta haɗa arewa, ta haɗa Gwaramada, ta haɗa kudawa, most especially mu. Tunda na ga ɗaya daga cikin masu gidanmu Sarki Dan Isa ya halatta wannan waje. Ba don komai ba sai don a sada zumunci, kuma duk wanda ya je irin wannan waje dama ya je ne domin ya taimaka ma mai gidan dambe da kuma karan kansu 'yan wasan. So gaskiya ba abin da zan ce face in ce sun yi ƙoƙari, kuma Allah ya ƙara ba da sa, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Amma magana na ƙarke, ba wai na ji tsoro ba ne ko kuma da makamanci haka. Ai tun da mai gidana ya kaje, ni ba ni da ke ko da na minti ɗaya, ni ma ɗin yan wasu abubuwa ne ya hana ni ban je ba. To gaskiya alhamdulillah.
Kai da kake a yaron mai gida, maimakon ka dafa wa mai gidan ka gaje, sai ka ce tunda mai gidan ka je kai ba sai ka je ba. Idan kuma mai gidan naka na da buƙatar ka je kuma fa?
To ai akwai wani abu da Hausa sukan cewa wai an ce wai idan giya ta yi tsami sai manyan arna. To ai wannan ba irin wajen zuwan mu ba ne, irin wajen zuwan su ne. Kamar yadda in ki duba za ki ga su Alai Tanko, daraktan magina, shugaban kudawa kenan za a ce, wanda abin da aka yi an yi wasa a Sokoto sun je kuma sun tallafa ma wa'innan 'yan wasa kuma sun yi ƙoƙari. Gaskiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce face su ma mu ce Allah ya biya su, Allah ya saka da alkhairi.
Amma tunanin masu kasancewa da mu ko masu bibiyar harkar dambe din suna tunanin cewa watakila wannan jaruman da ka gani na Abuja ne ya dakatar da kai, har kake ina ga ko kake ma mai gidanka uzurin cewa ga dalilin da zai hana ka zuwa saboda ka a ja ka ka je ka sha kashi a wajen su.
To ai dalili guda ɗaya ne. Shi fa mai gidanmu, kamar da zan ce Sarki Dan Isa, idan a duba akwai wata alheri da yake yi wanda kowa ya riga ya sani, kudawa ba kude arewa.
Arewa.
Ko da kana ba are ne ko gwarama da, amma ya ma kyauta, ai wannan kyautan zai sa ka ji tsoro ma ka ce kai ba zan taɓa ma yaron ka ba gaskiya. Ko da kana da niyyar bugewan ba za ka buge ba saboda wannan ƙoƙarin da yake musu. Gaskiya yana musu ƙoƙari alhamdulillah. Shi yasa ko da ban je ba, mai gida ya je, to me zan je in yi?
Kuna dai kallo masu sauraro, yana son da ya kara kansa ta ko ina kuma yana ba mai gidan shi ƙarfin gwiwa a daidai wannan lokaci. To baya ga wannan kuma kun dai ji amsar da ya bayar, kun sa sai mu ce surutu sai ya bar kan mutane, rimo sai ya bar kan mutane. To a daidai wannan lokaci kuma kun san a koda yaushe akwai dandalinmu na gaishe-gaishe, zumunci na duniya kenan, da su sada zumuncin mu na duniya da muke gaishe da gaishe al'ummar duniya baki ɗaya, wanda muke gaya muku akwai cewa ko daga ina kake, in kana da buƙatar a gaishe maka duk wani naka da kake so, to akwai damammakin irin wannan. To a yau Saminu Shehu Umar ya zo da wannan gaishe-gaishen nashi daga group din nasu na Zuciyar Dambe, wanda ya shafi harkan dambe. To yana so ya gaishe da mutane, daukacin mutanen da suke tattare da su, suke kasantuwa da su a daidai wannan lokaci. Don haka Saminu Shehu Umar, gare ka.
To, ina makuwa fata alkhairi da fatan kuna cikin goshin lafiya. Kamar yadda kuka sani shine dama wannan harkan wasa da aka kawo abu ne na al'adarmu wanda muke ƙara sada zumunci. Duk abin da zai kawo ci gaba da sada zumunci, abin muna ɗaya daga cikin wannan gidan TV take ƙoƙari ta ga an sada wannan zumunci. Hakan yasa wasu daga cikin yan group ɗina na Zuciyar Dambe, group WhatsApp kenan, suka ce to su ma fa ba za a bar su a baya ba. Kamar yadda suke ƙoƙari suke taimaka ma mutane ɓangare daban-daban, ya ce to su ce wannan karan su ma fa dole sai an yi da su. To ga dai mutane da su ce a gaishe musu da yan uwa da abokan arziki kamar haka. Na farko muna da Alhaji Usman Maka. Alhaji Usman Maka kowa ya sani ina mai ikirari da ogan ɓoye, saboda wannan mutum ne wanda yake taimakawa ta wajen harkan wasa. Yadda ya ce in gaishe mai da sanata ta wai kwana biyun nan fa ya wai a dawon nan tana nan ko ba ta. In za ta dawo arewa ta cinikin kuɗinta ko da nawa ne zai bata domin ta koma arewa. Abu na biyu kuma ya ce ina ganin irin ƙoƙarin da supporters na arewa suke yi, Allah ya ƙara ba su sa'a kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su. Sai magana na biyu, sai wanda ya gaishe na biyu kuma akwai wani mai suna Abdullahi Buma daga kwanan Sumaila, ya ce a gaishe mai da Al'asan Ogan Ɓoye, a gaishe mai da Ramadan Garba Ramadan, a gaishe mai da Junior Ramadan, a gaishe mai da Auta Mamma, a gaishe mai da Ali Kanin Bello, a gaishe mai da Ayi Kullum. Wayannan sunaye ne wanda yaka bayar ce dan Allah ya sada saƙon shi zuwa gare su.
Kuma fatan kowace kuna tare da mu, kuna bibiyan mu a koda yaushe, domin bibiyan naku shi zai sa mu dinga alfahari da ku a koda yaushe.
Sai magana na biyu, akwai Umar Garba Ya'u Dan jihar Bauchi ne amma mazaunin Alaba Rago. Yadda ya ce na farko a gaishe mai da ni kenan Saminu J Umar, admin na Zuciyar Dambe, sai kuma a gaishe mai da Musa Muhammad, a gaishe mai da Babban Yaro, a gaishe mai da Lawali, a gaishe mai da Nura Abubakar, a gaishe mai da Lawan Boss, a gaishe mai da Shamsu Shagon Niga, a gaishe mai da Alhaji Babangida Katikan Babalwa. Wannan yana musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
So masha Allah, fatan dai duk wanda ya ji sunansa a wannan dandali. Okay, akwai na ƙarshe?
Akwai na ƙarke. Na ƙarke shine akwai iyalan Kura. Iyalan Kura yadda ya ce iyalan Kura ɗan jihar Kaduna ne, inda ya ce a gaishe mai da Kudawan Dambe, a gaishe mai da mai gidan shi, uban gida gaba ɗaya, Sarki Ɗan Isa, sai kuma ya ce a gaishe mai da mutanen da suke cikin Zuciyar Dambe. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Sosai da sosai. To mu ma duk fatan wanda ya ji sunansa a daidai wannan lokaci yana bibiyar mu ta kowanne shafi da muke da shi ta kafar sadarwa. YouTube, TikTok, Insta, WhatsApp, duk kuna following namu, kuma ku ci gaba da following namu, kuna share namu, domin a koda yaushe ku ne abin alfaharin mu. Muna muku salama a koda yaushe. Saratu Usman Garba.
Sai abu na karke da nake so in ce. Abin da nake so in ce na karke shine ga duk wanda yake da ra'ayi a ce a gaishe mai da wani daga wani nesa, zai kira namban Musbahu Kano YouTube ko kuma ni namba na wanda yake cikin group na, ko kuma dai na Musbahu Kano YouTube, saboda kowane lokaci idan ya kira wannan namban za a iya faɗa mai.